Gaskiya babu abin da zamu cewa sai dai mu gode ma Allah, mu yi hamdala akan wanda ya sa an ka gyara mana wanga titi. Muna godiya sosai, gaskiya ya taimaka.
Gaskiya ni idan zan yi abina, zan yi shi tsakanina da Allah, babu wani jam'iyyar PDP, babu APC. To kowa ya sani idan na tashi abina na alheri, ban da APC, ban da PDP, ban da APGA.
Mai saurare, barka da wannan lokaci. Zainab Muhammad Daniya daga nan tashar Amhar TV nake farin cikin kasancewa da ku a wannan shiri na Inuwar Al'umma. Shirin da muke taɓo batutuwa da kuma lamurra da suka shafi al'umma baki ɗaya.
A gaida Zainab Muhammad Daniya da ƙoƙari, suna Nuhu Abubakar Dambuwa daga tashar Amhar TV ɗauke da wannan rahoton. Al'ummar yankin Gidan Bahuri, Gidan Dare haɗi da Gidan Sanda da ke ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa, haɗi da kuma wani ɓangare na ƙaramar hukumar mulkin Wamako, sun bayyana irin godiya da kuma jinjina ga Honorable Badamasi Abubakar Gidan Dare akan namijin ƙoƙarin da ya yi na gyaran hanyar ta Gidan Dare da Gidan Bahuri haɗi da Gidan Sanda.
To sunana Hassan A. Hassan, amma an sani na da Hassan Satoshi Gidan Dare na game da titin ga namu da ya lalace. A to gaskiya mostly ruwan da ka biyo a nan na kuma wurin bai da guta, kuma ga motoci manya na bi, sai wurin duk an kai ruwa sai ya zazzabe, da mota ta bi sai wuri ya zazzabe, wuri ya bayar ya lalace. Mu kan mu da an mazauna wurin muna jin ciwon abin, kawai dai abu na da ya kare mu. Gaskiya ga abin da zan ce game da wannan gyara, duk wanda ya shi to Allah ka saka mai da mafi alheri ne, dan gaskiya akwai yawan ga gyara ya taimaka kuma ya san abin da ya dace, dan wuri na hanya ta kowa wadda mutane ka bi sosai ba kaɗan ba. To kaga ko duk wanda ya to ya gyara ma jama'a hanyar da za su bi su bi lahiya lau su wuce lahiya, to ba ƙaramin gaskiya taimako na yayi ba. To kuma muna roƙon Allah, Allah ka biya shi, Allah ya saka mai da alheri. A to gaskiya muna yi mai shi fata alheri, Allah ya biya mai bukatoci ne na alheri, Allah ya saka mai da alheri. Shi an fata alheri da zamu yi mai, dan ba ƙaramin jajircewa na mutum ya sa dukiya ta ga wuri ga irin ayyuka irin waɗanga ba, sai mutum ya jajirce har dai irin yanayin da ake cikin su abubuwa komi ya yawa Najeriya sai hankuri, amma mutum ya je ya cire dukiya ta ya sa, to kaga wannan sai jajirtacce. Allah ya taimaka mai, Allah ka yi mai jagora. Mostly gaskiya hanyar mun manyan mutane na binta, amma kaga sai an ka samu mutum guda to shi yasa abin ga inai cikin lamarin. To da ƙarshe abin da naka ja ga hankali, sauran manya su ma su ba da su gudunmuwa don hanyar ko ba su sa kuɗin su ba, su kai ƙorafi inda manya, tunda kaga su abin ga ina kai gare su, su suna da hanya wadda za su taya su kai ƙorafi a ansa. To su yi ƙoƙari da Allah, ko ba su sa kuɗin su ba, su yi ƙorafi a samu a yawan ga titi, don wala ana cikin ƙalubale ga wanga titi.
Sunana Yahaya Abubakar Gidan Dare wurin masallacin Juma'a, wanda aka yi sani da Yahaya Fish. Gaskiya babu abin da zamu cewa sai dai mu gode ma Allah, mu yi hamdala akan wanda ya sa an ka gyara mana wanga titi. Muna godiya sosai, gaskiya ya taimaka kuma muna godiya saboda hanyar da aka gani ba ta da kyau. Muna cikin matsalar hanya wallahi, in ma ka tare mai mashin kace shi kawo ka masallacin Juma'a bai kawo ka saboda matsalar hanya. Duk kawai mai mashin magana akan shi kawo ka saboda matsalar hanya. Yanzu haka ma wani wuri zanna, amma sai na kai Gidan Dare sannan zan samu mashin, saboda babu mashin inda ka taho a shiyan mu saboda matsalar hanya. Sai can ba rasa ba sannan zaka samu wani mutum guda wanda zai kawo ka masallacin Juma'a na Gidan Dare, mai mashin ko mai awawa. Amma muna godiya da kowane na, muna yi mai addu'a Allah shi bashi abin da shike nema duniya da lahira. Gaskiya yayi abin a zo a gani ko mun gode sosai da sosai. Dai abin da muke nema da sauran mahukunta, don Allah waɗanda adda hannu ga shuni mutane, don Allah gwamnati ba abin mata abu ita kaɗai, don Allah su to su sa hannu su ma da shi ma ya sa hannu, ba don bai son abi ne ya sa hannu ba, shi ma su taimaka don Allah a to a gyara mana hanyar ga, ko su kai kukan mu da gwamnati da jihar, Allah ta gyara mana hanyar ga.
Honorable Nura Haruna Gidan Egwai, mazauni Gidan Dare, shi ma ya yaba tare da jinjina akan ayyukan da Honorable Badamasi Abubakar Gidan Dare ya yi. Ayyukan da suka hada da gyaran hanyar Gidan Dare zuwa Gidan Bahuri, Gidan Sanda, hanyar da ta ɗauka daga Gidan Dare zuwa Kalambaina.
Sunana Honorable Nura Haruna Gidan Igwai, amma ina nan zaune a bayan Rima Rediyo Gidan Dare, Gidan Sanda. Muna da ƙudura da ire-iren waɗanga dan saboda inda duka ga gwamnati na son ci gaba ga al'umma, tana jawo ayyuka daban-daban, waɗanda kuka so da waɗanda ba ku so, duk ta yi, domin ita gwamnati tana da dama ta yi abinta. To in kun haka nan kuma kuna da wani ƙarfi na ƙara mata wani ƙarfi, inda kun haka bata kai ba, kuna iya ƙoƙari ku yi mata wani abu kafin ta zo ta yi wani abu wurin. Shi yasa gaskiya mun ka ƙoƙari an kai wannan ayyuka haka. Wanga abu yana ɗaya daga cikin kishi na jiha ga unguwa, saboda menene idan Shi al'amarin da duk kuka iya yi na ci gaba, ita gwamnati tana ƙoƙari ta jawo ku kusa domin mi ire-iren waɗannan abubuwa ita shi ta kaso, ba wai abin da wai kuka yi ba dan biyan buƙatar kunku ba. Wanga al'amari na ne shi a na unguwa gaba ɗaya. Kuma wanga titi babban titi na daga gidan dare abin da kai kalan bayana. Kaga titi na mai unhwani ga al'umma sosai. Kaga ko da gwamnati ba ta zo ta yi ba, idan kun ka yi kamar kun yi mata na. Ai babu wata manufa ta siyasa saboda dan a ce dan yana PDP, mu PDP muka yi tsakanin da Allah. Ni ƙananan PDP ne kai, kowa ya sani PDP ne kai. Sannan irin wannan ayyuka yanzu haka ina da na rubuta takarda, ana da ƙoƙari ni kai na yanzu local government ta bani dama domin in yi heshi Sokoto North, mazaɓar gidan Egwai da mazaɓar Gandu area, heshin maganin sauro. To saboda haka ai ba illata ba. In ba mu kishin yankin mu, ai ba mu ƙoƙari a yawan abubuwa. Wanga titi shekara nawa ana yin aikin ga. Kwatto ya yi nashi ya wuce, kwatto ya nashi ya wuce, ana yi. Gaskiya, amma ba a taɓa cewa wai gwamnati ce wai ka aiko ka ba a yi ba. Gaskiya. Wuri na wanda ya lalace kusan kashi uku da can wajen masallacin Juma'a da nan gidan sanda da can ƙetare na hanyar kayan ka isa Alfijir Firedi. Wuraren sun lalace, an karo sama wallahi ko wuce wuri bai. Amma abin da aka gyara gaskiya yanzu abin da ka fata gwamnati a ce ta yaba. Ta yaba kayan ta to ta yi nata. Don muna maraba da ta zo ta yi nata don mun san yi za a yi kuma. Amma saboda mutane ba su samun, babu hanyar wuce a shi yasa an kai wanga. Gwamnati ta zaƙulo ire-iren waɗanga mutane masu son taimako ga al'ummarsu. Ba gwamnati ba ta ba su. Dan yanzu abin da ne kaga dibi, wanga a ce ya kamata a ce dan jam'iyyar APC ya yi shi, amma dan PDP ya zo yi shi. Ka gane ana ba ko ba sai ya bashi naira guda bai bi naira guda ga kowa ba domin su al'umma. Ka ko gidan Egwai wata shekara wani ya taɓa yi hakan da gidan Egwai zuwa Girabshi, shi ma ya yi haka nan. To kaga abubuwa na son ci gaba. To ko an siyasantar da lamari shi wanda ka iya to yi, duk wanda ka iya siyasantar da al'amari to yi da kai ne. Akwai renovation na asibiti, shi wani ya yi shi. Akwai na firamare, wani ya yi shi. Yanzu haka asibiti akwai wanda ta lalace da sauransu, shi ma wani ya yi. Makarantar firamare wani ta lalace, shi ma wani ya yi. Ai ba wuri gudana ba. Wani na aiki na bohol ga unguwa, mutane su unhwana. Ai duk gudana, duk taimakon al'umma na. Wanda duka ya sasantar da al'amari ya siyasantar, amma shi ta shi.
To mai saurare, kada ka sha'afa, shirin Inuwar Al'umma kenan ya zo muku a tashar Amhar TV. Sunana Zainab Muhammad Daniya, har ko da yaushe nike cewa ku ci gaba da bibiyar Amhar TV a shafin yanar gizo ta YouTube, Facebook, TikTok da Instagram, har ma da Twitter da sauran kafafen sadarwa.
Injiniya Haruna Mai Greza, injiniyar da aka ba kwangilar wannan aikin, shi ma ya bayani akan irin yadda aikin ya kasance da kuma irin tsawon lokacin da za a ɗauka domin ganin an kammala wannan aikin.
Sunana Haruna Mai Gireda. To aikin dai gashi nan mun to za mu yi shi, mai gidanmu Badamasi Abubakar ya turo mu mu zo mu gyara hanya wadda annan zuwa gidan dare, wadda za tana nan zuwa gidan Bahuri. To yohoni da hanya ta riga ta lalace, akwai matsala. Kuma ga masallacin Juma'a ma kusa, mutane na ɗan shan wahala, mun ka taho dai a ɗan taimaka a gyara hanyar. To Badamasi Abubakar gidan dare shi ya turo mu wurin wannan aikin na a taimaka a gyara ma al'umma don su samu sauƙin kai da komowa. To aikin dai ya ɗauke mu ɗan lokaci, ga yanan dai mun fara muna yi dai, sai mun ga da hali yayi. Insha Allah tabbacin da dai za mu ba al'umma, Allah ya so muna nan, shi mai gidan namu Badamasi Abubakar gidan dare ga yadda ya ɗauki alƙawalan taimaka ma al'umma wannan yankin. To insha Allahu na san ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, da yake dai aikin ba wuri ɗaya ne ya lalace ba, duk da haka dai zai ba da tashi gudunmawa gwargwado a matsayi ne ɗan jihar Sokoto kuma ɗan wannan unguwa ta gidan dare. To insha Allah na san duk abin da bai fi ƙarfinsa ba gwargwado zai ba da tashi gudunmawa ga wannan yankin. Aiki irin wannan ayyuka ne waɗanda ba sai kila an hito an bayyana ma al'umma ba, kowa ya san wannan aiki yadda yake kuɗi ke yi ne, musamman ma ita wannan ɗawainiyar ɗaukar wannan gireda ɗin da ake aiki da ita abu ne wanda kowa ya sani ba ƙaramin abu ba ne. Sai jajirtacce wanda ya jajirce ya sadaukar ma ransa. To kiran da muke da al'umma shine duk inda an ka zo an ka ce ana irin wannan aiki, to mutane su sa haƙuri, saboda aiki ne an ka zo na taimakon kai da kai na al'umma. Mutane yohoni da sai an yi haƙuri na cinkoson ababen hawa, mutane su sa haƙuri, ɗan lokaci ne kaɗan wanda za a gyara, taimakon kowa da kowa ne na al'umma. To a taƙaice kira na ga al'ummar wannan yankin ta gidan dare zuwa gidan Bahuri da su yi ƙoƙari su ƙara ƙaimi kamar yadda shi Badamasi Abubakar gidan dare ya yi, Ya ba da tashi gudunmuwa, to ya kamata ɗaiɗaikun mutane su shigo su ma su ba da tasu gudunmuwa domin an ga an ciyar gaba da waɗannan ayyukan na wannan yankin da kuma jihar Sokoto baki ɗaya. Daga ƙarshe abin zan rufe da shi, muna fata Allah ya taimake mu ga dukkanin lamuran mu, Allah ya shige mana gaba.
Honorable Badamasi Abubakar Gidan Dare, wanda ya ce wannan aikin ba shi ɗaya ne na farko ba, kuma sauran shirarwa na nan tafe nan gaba. Ya yi kira ga ilahiran masu hannu da shuni da su yi koyi da irin waɗannan ayyukan da ma waɗanda suka fi su. Ya ce ya ƙirƙiri ayyukan ne ganin gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto na ayyuka tuƙuru. Don haka shi ma ya ɗauki nauyin waɗannan ayyukan domin a ƙara inganta shirarwan da gwamnati ta zo da su domin ci gaban al'ummar jihar Sokoto.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Daga farko dai suna na Badamasi Abubakar Gidan Dare, matashi dai kuma mai kishin al'umma jihar Sokoto State gaba ɗaya. Ba ma Sokoto State ba, arewacin Najeriya gaba ɗaya. To ma Nuhu, duba da wasu abubuwa da gwamnatin jihar Sokoto ta ɗauko ƙarƙashin mai girma Ahmed Aliyu, wannan Sokoto State, to duba da iya ƙoƙarin da yake yi akan wasu ayyuka na titunan da yake yi, ni na tsaya na ɗaya nazari cewa wannan hanya hanya ce wadda al'umma ke bi, kuma hanya ce wadda mutane da dama, dubun dubun mutane ke bibiyar ta koyaushe. To sai na ga cewa ya kamata a ce before Allah ya kaddari ya waiwayo akan wannan hanya tamu, to sai na ga bari in yi wani da wata 'yar dama ta in taimaki al'umma kuma in taimaki gwamnati wa wannan hanyar da na ɗauko gyarawa insha Allah. So kuma yanzu haka sin ga mu nan muna da iya ƙoƙari muna ɗan gyaggyara inda al'umma za su ɗora wucewa lafiya lau, babu wani ƙorafe ƙorafe insha Allah. To gaskiya titin Gidan Dare da wanda ya ce riƙon muku, so shine gaskiya daga farko nan about ɗin Gidan Dare har abin da ya kai wajen ƙarshen titin Kalambaina. So duka nasa an yi filin ɗi ne, kuma nasa an kawo tihohin tsakuwa mun sa, kuma gashi nan insha Allah rabbi na ɗauko mota grader kuma ga ta nan tana filin ɗin wurin. So kuma abin da ke ƙara bani shawa akan wannan al'amari, sai ka ji duk wanda ya wuce sai ka ji yana waɗin Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. To kaga kowanne Allah ya saka da alheri ɗin, in Allah ya so ya yarda ba zai haɗu banza ƙasa ba. Kuma na taimaki gwamnatin jihar Sokoto wa wa'in ga wurare insha Allah rabbi, ni ma na sato gudunmuwa duba da kila wasu za su ce ai gwamnati ba ta yi aikin koyi ba ta yi kaza ba. To shine ni ga cewa bari in yi wanga ya ƙoƙari na gina insha Allah. To ma nu gaskiya ni idan zan yi abina zan yi shi tsakanina da Allah, babu wani jam'iyyar PDP, babu APC. To kowa ya sani idan na tashi abina na alheri ban da APC, ban da PDP, ban da APGA. Kowa ina wa kowa ya sani duk jihar Sokoto gwargwado dai. Abina ni ba nawa ba ne, in dai ina da kuɗi to zan ɗauko kowane ne ma in ɗauko, ko in ka zo da wata buƙata zan ɗauko abina ya ma, ba matsala ba ce wannan. Gaskiya babu harka adawa cikin wannan APC ce ko PDP, ba shi ba ne gaskiya, ko kuma wani suka wa gwamnati, saboda gwamnati tana iya nata ƙoƙari akan cikin jihar aikin ayyukan cikin jihar Sokoto insha Allah. Ya danganta, babu inda ban iya yin wanga aiki ma ne. Tun da gwargwado dai ina zaune ko ina bani gari, wasu garuruwa ma akan kira ni ana neman taimako wani wuri kaza, masallaci ko makabarta ko wata hanya, kuma ko ban gari nakan sa yara na su je su, tunda taimako na na al'umma, ko ba haka ba. Wannan ma muna bin ta ko yaushe muna ganin yadda ta yi. To duba da haka nan ga cewa ta da rayuwar garana ta yau bari in jajirce in daure, duba da ma ban nemi izini wa gwamnati ba. To amma Allah ya so na san tunda ba wani abu ne ba na batawa, na gyarawa ne, in Allah ya so ba wani problem na ba insha Allah. So gaskiya ina ƙara kira masu hannu da shuni wa matasa da dattijai ma wanda Allah ya hore ma abu, don Allah don Annabi kan mu tsaya mu ce sai mun jira gwamnati ta yi abu kaza. Gwamnati ba za ta iya abu 100% ba, ko ba haka ba? To amma dai in Allah ya so ya yarda za ta iya 60% ko 70%. To matasa da dattijai masu hannu da shuni, in Allah ya so sun ka sa hannu cikin wannan tafiya, to in Allah ya so za ka ga an ci gaba ga jiha. Tunda muna zuwa da jihohi da dama kuma muna ganin yadda abubuwa ke yi, ko ba haka ba? Muna ganin yadda garuruwa ke kyau. Wannan kila dan majalisa ne ya ɗauko hanyar unguwarsu ya gyaggyara ta da wata unguwa ba dai gashi nan. To amma mu kaga an ban mu baya gaskiya jihar Sokoto State. To duba da haka nan muke so don Allah ina ƙara jan hankali ga al'umma, don Allah mu daure mu nuna abu ba namu da ba. Yau idan ka cire ka ba Allah, Allah zai lunka ma wanda ya yi wannan insha Allah. To ina ƙara miƙa saƙo wa al'umma irin halin da ake ciki.
Kila ka su ga kamar duba da ana ɗan cikin wani yanayi mun ɗauko wayan ga ayyuka mai a duk abu ne na ci gaba, ko ba haka ba? So kuma yana ɗaya daga cikin duk taimakon al'umma, dan yanzu nan magana da nake ƙara gama, wanda ya wuce wurin ga yana Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, bai da iyaka, kuma ko kai ka gani. So kaga ina ƙara jan hankalin al'umma da cewa wayannan abubuwa ne na ci gaba, kuma don Allah mu mai da hankali akan ire-iren wayannan ayyuka don mu ci gaban jihar. So daga ƙarshe ma Nuhu, sai dai in ƙara godiya da Allah Subhanahu wata'ala da ya taimake ni wannan aiki don in taimaki al'umma insha Allah. Kuma na gode ƙwarai, Allah ya saka mu kowa da mafificin. Mu kuma da mun kai, Allah ya saka mana da alkhairi. Ta kuma gwamnati, Allah ya ƙara taimakonta da ayyukan da ta ɗauko tana da niyyar yi, wayannan ayyukan ya zama kamar tarihi, ta yi su ta ƙare. Kuma mun san tana da niyya, Allah ya ƙara mata jagora akan wannan. Kuma shi ma gwamna, Allah ya ƙara taimako ne game da wasu abubuwa da yake yi da kuma magoya bayanai. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka mu kowa da
Ƙarshen rahoton kenan. Nuhu Abubakar Dambowa, rahotannin Amhar TV. Zainab Muhammad Daniya, gare ki.
A nan ne kuma za mu taka birki a cikin wannan shiri. Sai mu tara da ku a wani lokacin idan mai duka ya kai mu. Kamar har kullum, Zainab Muhammad Daniya nake cewa na bar ku lafiya.